Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu wato akan wannan babban jarumi wato Adam A Zango da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Kabir Gombe, musamman ma a dangane da rigingimun da suke yawan faruwa tsakanin su, inda masoyan su ko kuma mu ce makiyan su suke ta harhaɗa su inda suke ta harhaɗa su wato rigingimu, inda ake ta faɗa bagaken maganganu da yawa a kansu. Inda ko da yaushe ba su da wasu maganganu sai dai ka ce Adam A Zango da Sheikh Kabir Gombe an samu matsala, inda aka dinga samun matsatsalu ta wasu bangararruka daban-daban, inda wasu magoya bayansa, musamman ma ta ɓangaren wato manya-manyan malamai, inda su kansu suka sa baki a cikin rigimar, inda kuma wato magoyan bayan wato Adam A Zango na ɓangaren wato waƙa da kuma harkar fim su kansu suka tattofa albarkacin bakin su dangane da hakan, inda suka ce su kansu wato ai nasu ba banza ba ne, da haka ba za a taɓa yi a bar nasu ba. A yanzu wato rigima ta yi tsamari, inda ya kai ga cewa wato har an tafi wato abubuwan da ya kai ga cewa wato har sai an shiga wato zama, inda ya kai ga cewa idan kuma aka zauna tabbas ɗaya daga cikin su zai iya jin kunya, musamman ma akan abin da yake faruwa. Sai dai kafin ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan kuma ina wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ku sani cewa ku kanku domin ku sanu a faɗin duniya, ku ƙara sanuwa, ko ma ku zama celebrities, ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Har ma ko masu program ko project ko kuma wani abu makamancin haka, ku sani cewa ku kanku za ku iya bibiyan mu. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awar za su ba mu tallaluka domin mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba. Ga mai buƙatar wannan za mu tallata mihi hajarsa, zai iya ɗaukar namba mai kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu yi mishi talla. Ina kuma sannan masu magunguna na gargajiya da malamai magada annabawa wanda suke so su kansu za mu tallata musu baiwar da Allah ya yi musu a faɗin duniya. Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Domin mu tallata muku baiwar ku, za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, waɗanda za a yi musu waƙa kamar waƙar aure ko kuma waƙa ta wani babba ko wata babba ko waƙa ta soyayya, ko kuma wanda za a yi musu waƙa akan business ɗinsu, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa akan wani abu makamancin haka, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin a yi mishi waƙar da yake so, ga kuma dukkanin mawaƙin da yake so ya yi mishi waƙar. So amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa ya san yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp, domin kar mu ki sauraron sa ya ga cewa kamar mun mishi laifi. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren abubuwan da suke faruwa wato tsakanin wato manya-manyan jaruman Kannywood da kuma wato manya-manyan malamai. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai maganganun da suka dinga yawo, suka dinga tarito wato a faɗin duniya, inda ake cewa wato babban mawaki wato Ado Gwanja zai iya bata wato al'ummar wato arewacin Najeriya, musamman ma ɓangaren mata, inda ake ta cece kuce kuma ake ta faɗan maganganu da yawa kala-kala a kansa, inda ake cewa idan har gwamnati bata taka mai birki ba, to fa tabbas komai zai iya faruwa, musamman ma akan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Tabbas abin yayi tsamari a lokacin inda mutane da yawa suke ta zazzagin sa, wasu da yawa suke ta gaggaya wato babban mawaki kuma jarumi wato Ado Gwanja maganganu. Sai gashi a yanzu maganganun inda suka dawo wato kamar kan babban mawaki kuma babban wato jarumi wato Adam A Zango, inda wasu da yawa suke ta ƙoƙarin su dinga hada shi da babban sheshin malami wato Sheikh Kabiru Gombe, inda idan aka bibiya ta wani gefen ma wasu da yawa suka ce tabbas Adam A Zango ba shi da wata alaka musamman ma ta rigima wato da shi da Kabiru Gombe, inda wasu da yawa shi kansa wasu da yawa suke cewa wato Sheikh Kabiru Gombe bai ma san ana wannan abu ba, kawai dai makiyansu ne suke ta ƙoƙari su dinga haɗa su rigima. Ku ci gaba da bibiyar muku, yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin tabbatar da wannan abu da yake faruwa, musamman ma a masana'antar shirya fina-finai.